Nan su ne abubuwa biyar da zaka duba idan har zaka sayi waya a 2025, ko da iPhone ko Android ko sabo ko kuma second hand. Abu na farko shine batir. Batir na da muhimmanci sosai akan waya. Saboda haka idan zaka sayi waya, ya zama ka samu waya da yake da batir daga kan 4,500 zuwa misali 5,000. Ko budget wayoyi yawanci suna zuwa da batir daga kan 5,000 zuwa kan har 5,200, kai har 6,000. Abu na biyu shine software update. Software update yana da muhimmanci sosai, kuma ni kaina ina muhimmanta shi fiye da abubuwa da yawa akan waya. Na uku shine RAM. Kada ka kuskura a 2025 ka siya wayar da RAM nashi ya kasa da 4 gig. RAM yana da muhimmanci a waya. Yanzu apps suna girma da AI da waye, sai ka samu apps kaɗan za ka sa akan wayanka, gaba ɗaya time da kake amfani da su za su yi clocking RAM naka. Na gaba bayan RAM shine storage, phone memory. Kada ka saya duk wani abin da ya kasa da 64 gig, idan da hali ma ka saya 128 gig. Abu na biyar shine kyamara. Kyamara na da muhimmanci a waya. Yawancin mu za mu iya cewa ni ba ɗaukan hoto nake ko wani abu makamanci haka ba. Amma ni da kai mun sani ta yiwu kuɗin sayan wayan ne ya gagara ko wani abu makamanci haka, ba kai ne baka buƙatar hoto ba. Sayan waya mai kyamara yana da muhimmanci sosai. Abun da zan kara maka bonus kuma a nan shine sayan waya mai 5G. Duk da 5G ba ko ina yake aiki ba har yanzu, amma 5G shine future.